Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci a kuma wannan shiri na Kasan Addininka, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. Shiri ne da yake taɓa rayuwa, kuma shiri ne da yake ambaton wasu al'amura domin al'umma ta zamanto ta gyaru. Hakikatan muna faɗin waɗannan abubuwa ne ba don cin mutuncin kowa ba, ba don kuma cewa a'a wani al'amari ba. Muna ambato su ne kawai domin neman cewa al'umma ta zamanto gyararriya. Domin idan al'umma ta zamanto ta yi kyau, to shikenan dukkan al'amari zai zama da sauƙi. Yau in muka zamanto masu gaskiya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son mu, kuma Allah yana son masu gaskiya. Hasali ma Allah kirayi, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. A shirinmu da ya gabata mun tattauna ne akan al'amura da suka shafi wasu ɓangarori, amma dai waɗannan abubuwa ba mu tsawaita bayani ba, illa kawai mun ambaci ɓangarori ne daban-daban, wadda kuma kowane ɓangare insha Allah muna da niyyar taɓa shi, sannan mu yi magana a kansa ko kuma mu yi masa darasi a kansa. Yau insha Allahu za mu ƙirga wasu gurare ne da ake tsammanin cewa wato amana ba ta shiga gurin ba, amma amana ta shiga ko'ina. Mecece amana? Babu shakka ita dai amana wata aba ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya abin nan ya umurci mutane da cewa su yi ta kuma su zamanto ɗabi'ar su ce haka. Babu shakka annal amanata min ikhlaqil fadila ko min akhlaqil fadila. Ita amana tana daga cikin ɗabi'o'i waɗanda suke masu girman gaske. Wa annaha aslun min usulid diyana, kuma babu shakka duk wani addini da zai yi alfahari shi sunansa addini ne daga Allah yake, to babu shakka yana alfahari da amana, domin amana ita ce asalin ma addini. Wani yana nuna mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin Allah ya ce ya aiko shi da sunan addinin, ya zamanto mai amana, sunansa ma Aminu, mai amana ne a cikin Larabawan jahiliya. Wa hiya daruratun lil mujtama, sa'annan ita amana larura ce wallahi, larura. Idan ka ji ana ce ma abu larura, to wajibi ne sai an yi shi. Larura ce a kaina in ci abinci, larura ce a kaina in yi fitsari, in sha ruwa, larura ce a kaina in sa sutura, ko da ko ba ta da kyau, ko da abincin bai da kyau, ko da abincin ba mai daɗi ba ne, amma larura sai ta tilasta mun na ci abinci. Don haka za ka ci mai daɗi, za ka ci maras daɗi. Larura ce za ta sa ka ci maras daɗi saboda yunwa. Wannan ya zamanto larura, abin da ake kira ba makawa, dole sai an yi shi. Larura ce in ka ci abinci kai kashi, larura ce in ka ci abinci kai fitsari, larura ce, dole ne waɗannan. Saboda haka ana ɗaukan amana larura ce, dole sai an yi ta in al'umma tana son ta zauna. Idan al'umma ba ta son ta ci gaba, to babu shakka ta ci amana. Idan al'umma tana son ta rushe, to ta ci amana. Idan al'umma tana son ta rasa aminci a cikinta, ta ci amana. Idan al'umma tana son ta rasa albarka, ta ci amana. Idan ma'auraci yana son aurensa ya lalace, gidansa ya wargaje, matarsa ta wargaje, 'ya'yansa su wargaje, dukkan al'amura su zamanto sun lalace, sun watse, to ya ci amana. Idan mata tana son al'amarinta ya watse, to ta ci amana. Idan namiji yana son al'amarinsa ya watse, to ya ci amana. Hakanan malami a makaranta in yana son al'amarin makarantar shi ya watse, to ya ci amana. Idan ƙasa tana son wargajewa gaba ɗaya, to ta tattaru ta ci amana. Ita amana larura ce a cikin al'umma. Shi yasa malamai suka ce ita ce asulun min usuluddin, asali ne daga cikin, ita ce tushe daga cikin tushen addini. Kuma ita larura ce wanda idan ba a yi ta ba, wallahi dole al'umma ta wargaje. Auratayya da dama sun wargaje saboda cin amanar juna da ake. Namiji yana cin amanar mata, mata tana cin amanar miji, sannan uwa tana cin amanar 'ya'ya, sannan 'ya'ya suna cin amanar uwa, sannan kuma uba yana cin amanar 'ya'ya, don haka 'ya'ya suna cin amanar uba. Wannan gidan ko ba daɗe ko ba jima sun rasa larurar rayuwa, don haka dole za su wargaje su mutu ko kuma su wargaje su watse. Shi yasa muka ce ita amana larura ce, daruratun wa hiya daruratun lil mujtama, larura ce a cikin al'umma. Dole ne al'umma ta yi amana in tana son ta yi rayuwa mai kyau. Idan ba ta son rayuwa mai kyau, to babu shakka ta ci amana. Malai yake cewa la farqa fiha bainal Hakim wa muwazzifin wa sani'un wa tajirin wa mazari'in. Ana son a gaya muku cewa wannan amanar larura ce, ba ta da bambanci a tsakanin alƙali da yake hukunci akan mutane da kuma wanda ake masa hukunci.
Amana ce alƙali ya tsare amana ya yi hukunci, kuma amana ce wadda aka kawo shi gaban alƙali, da wanda ya ƙara da wanda aka yi ƙara, amana ce ya gaya ma alƙali gaskiya, kuma amana ce wanda ya ƙara ya faɗi gaskiya, amana ce alƙali ya hukunci da gaskiya. Idan waɗannan ɓangarorin suka watsar da amana, to haƙƙin wani zai tozarta. Ko dai mai shari'a ya karkace ya ƙi tsayar da amana, ko kuma wanda ya ƙara ya yi ƙagen ƙarya ya ce ga abin da aka yi masa ya ci amana, ko kuma shi wanda aka yi ƙara ya musanta abin da ya san amanarsa ce ya ce bai yi ba. A yi hukunci yadda suka ga dama. Daga nan wargajewa ya same su, dole al'umma ta wargaje. Kuma ko da mai alƙali zai samu, kar ya ɗauka wannan dukiyar za ta iya masa amfani. Kuma kada mai ƙara ya manta cewa dukkan abin da ya samu akan wannan ƙaryar da ya yi, kada ya ɗauka zai amfane shi, kuma kada ya ɗauka zai zamanto cewan halal yake yi. Hakanan shi wanda ya ƙarya aka sake shi, kada ya yi tsammanin cewa ya ci amana zai tsira. Allah yana nan, yana kuma hannun Ubangiji, yana tafin hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bai fita daga ikonsa. Don haka ita amana la farqa fiha baina hakimin wa muwazzifin. Hakanan muwazzif, ma'aikacin gwamnati, babu shakka kada ya ɗauka cewa shi an ɗauke masa wata amana. Misali, a sa ka a baitul mali, a ce kai kake sarrafa kuɗin ma'aikatarka, a ce kai ne mai juya kuɗin ma'aikatarka, duk haƙoƙin mutane a hannunka yake, dukkan wani wanda ya aiki a nan kai za ka biya shi, ka ci wannan amanar, to babu shakka ba za ka gama lafiya ba. Kuma duk abin da ka tara, Ubangiji sai ya maka bibiya. Abin da ake kira wato taba abin nan, dole a yi maka bibiya, tabi'a, dole a rinka bin ka da wasu abubuwa daban-daban. Wannan yake sa ka ga mutum ya ƙure level na aikin gwamnati, ya kai matsaya, ya yi ritaya, amma ritayar ba za ta masa amfani ba, saboda dole akwai abin da ake kira tiba, dole sai an masa bibiya. Allah yana bibiyansa da matakin laifuffukan da ya aikata iri daban-daban, iri daban-daban, kowanne sakamakonsa yana zuwa. Don ita amana matsalarta yawanci ba sai an je lahira ba, a nan duniya ma Ubangiji yana nuna wa mutane. Don haka babu bambanci tsakanin ma'aikacin gwamnati da tsakanin mai hukunci, wasani'in, da wani mutum mai sana'a, tela kake ko kafinta, manomi kake, mai gyaran mashin kake, mai gyaran mota kake, magini kake, duk wani mai sana'ar hannu, maɗinki kake ko mai kowane ne, la farka, dole a tsare amana. In an tsare ta, anan ne zaman lafiya yake, anan ne albarka take, anan ne arzikin yake, anan ne samun dama, anan ne kuma cin nasara take, anan ne walwala take samuwa, anan kwanciyar hankali yake samuwa, anan ne ƙaunar Ubangiji take sauka da tausayinsa da rahamarsa da rangwamensa wanda yake saukarwa akan mutane a irin wannan lokaci idan sun yi wannan aikin. Babu shakka wannan babu bambanci tsakanin abin nan. Hakanan kuma babu bambanci tsakanin tajirun, ɗan kasuwa. Babu shakka amana ce, shi ma dole ya zamanto cewa amanar ya tsare ta, domin a wannan guri ne zai zamanto cewa mai amana, ɗan kasuwa mai amana, to babu shakka anan yake samun albarkar kasuwancinsa, anan yake samun cin nasara, anan yake samun albarka a cikin dukiyarsa. Sannan babu bambanci ita amana na al'umma wa mazari'in. Hakanan kuma wanda yake manomi mai shuka a gona, dole ne shi ma ya tsare amanar 'yan barema, ya tsare amanar iyakar gona, ya tsare amanar dukkan abin da ya kamata ya tsare. Wajibi ne a wannan gurin ne yake iya samun albarka da irin wannan al'amari. Hakanan kuma wala baina ganiyin wa faqirin, kada wani talaka ya yi tsammanin shi akwai bambanci. In kana a caɓa, dole ka tsare amana. In kana faskaren itace, dole ka tsare amana. Idan kana barema a gona, dole ka tsare amana. Idan kana yasan shadda, dole ka tsare amana. Idan magini kake, dole ka tsare amana. Komin talaucinka, Allah bai sauke maka amana ba. Hakanan kuma komin wadatarka, Allah bai sauke maka amana ba. Malami kake, amana ce, dole sai ka gaya ma al'umma gaskiya. Wannan amana ce, dole malami ya sauke amanarsa, babu wani kwane-kwane, babu wani dabur-dabur, dole a gaya ma kowane ne gaskiyar, iya gaskiyar yadda take, kuma iya yadda abin ya cancanta a gaya masa, sai an gaya masa. Saboda in ba a yi wannan ba, ba a sauke amana ba. Kuma ma babu shakka babu wanda amanar su tafi cutar da al'umma in ba su sauke ta ba kamar malamai, domin su ne suke iya gaya wa mutane gaskiya, kuma su ne hukunce-hukuncen suke hannunsu, su ne irshadin yake hannunsu. Kaga mutum ya zo wajenka saboda ya amince da kai, gaya masa abin da zai sa shi a aljanna. Bar ganin kuɗinsa, bar ganin matsayinsa, bar ganin martabarsa, bar ganin duk wani abin da yake da shi. Amana za ka sauke. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa Mun bijiro da amanar mu ga sama da kuma ƙasa da duwatsu, duk ba su karɓa ba, ɗan adam ne ya ɗauka. Don haka amanar malamai ta fi kowace girma. Hakanan malami a makaranta, a cikin firamare ko a sakandare ko a jami'a ko ma a ina ne, dole ne ya sauke amanarsa, babu bambanci tsakanin dukkan. Shi yasa a cikin farko muka ce hiya daruratul mujtama, ita amana larura ce ta al'umma. Idan al'umma ta tsare amana, babu shakka za ta samu cin nasara. Kuma sa'an nan amana wala kabirin wala sagirin, babu bambanci tsakanin babban mutum da tsakanin kankani. Dole ne ƙanana su tsare amanar manya, dole kuma manya su tsare amanar wato abin nan ƙanana. Dole ne mata su tsare amanar mazaje, kuma dole mazaje su tsare amanar wato matansu. Wannan dukkan su amana ce. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zuba mu cikin amana. Fahiya sharafun lil ghani, ita amana wallahi girma ce. Duk wanda ya tsare ta, mawadaci yana da wadata, ɗaukaka ce a gurinsa. Dukkan wanda ya tsare amana don kuɗi ko don wadata da yake da ita, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ba shi sharaf, ma'ana zai ba shi ɗaukaka. Ka duba ka gani, alhaji a cikin talakawa idan ya biya su haƙoƙinsu na aiki, addu'a za su yi ta masa, sai su tafi har gidajensu suna cewa mutumin kirki ne. Idan gwamna zai biya haƙoƙin mutane, ya biya dukkan abin da ya rataya a kansa, ya aiki yadda ya kamata, ya sauke amanoni, wallahi tallahi talakawa sai sun masa addu'a. Idan shugaban ƙasa zai sauke amana ta dukkan abin da take kansa, ya isar da dukkan abubuwan da suka zamanto amana ne ya sauke su, wallahi sai ya samu karbuwa, sai ya zama babba, sai ya samu addu'a a cikin zukatan wato talakawansa. Idan ciyaman a local government zai sauke waɗannan al'amura, to babu shakka zai samu wadata. Idan alhaji ya tsare waɗannan amana, zai samu addu'o'i daban-daban. Kai, duk wanda ya tsare amana a cikin al'umma, wallahi tallahi sai ya samu girma. Don haka ta zamanto fahiya sharaful lil ghani, ita girma ce da daraja akan mawadaci. Wa fakhrul faqir, matalauci idan ya tsare amana za ta zame masa abin alfahari. Shi mai kuɗi idan ya yi ta zai samu ƙarin girma, shi gwamna in ya yi ta zai samu ƙarin girma, shi sarki idan ya yi ta zai samu ƙarin girma, shi malami idan ya yi ta zai samu ƙarin girma. Dukkan wani ma'abocin matsayi in ya tsare amana sai ya samu ƙarin girma. Shi kuwa talaka matalauci da bai da komai, idan ya tsare amana, to amana sai ta sa shi ya zamanto abin alfahari. Domin haka zai yi alfahari da kansa, kuma dukkan al'ummar da suka yi al'amana da shi sai sun bashi alfahari, sai ya samu alfahari. Misali, sai ya samu girma, sai ya samu mutuntaka. Mu ɗauka ka ba mu ɗan barema, ko ka ba mu ɗan yasan shadda, ko kuma ba mai yashe maka kwata, ko kuma ka ba ma mai faskaren itace amana, ya kuma tsare amanarka, wallahi idan yi aikin yadda ya kamata sai ka yi alfahari da shi, kuma duk inda ka je sai ka ba da labarinsa. Kuma in har wani yana neman ma'aikaci sai ka ce gawa ne aje, don na san shi, na san gaskiyarsa. Wannan zai zame masa abin alfahari. Amma ha'inci da cin amana don kufar da ɗan adam yake, kuma wulakantar da shi yake, kuma mai da shi baya yake, kuma baya samun ci gaba a duniyarsa, ballantana lahira. Ba zai samu ɗaukaka ba, kuma ba zai samu mahabba da soyayya a tsakanin mutane ba. Wa wajibul muwazzifi, wajibi ne ga ma'aikacin gwamnati ya tsare amana. Wa ra'asul mali tijar, kuma sa'an nan ita wato abin nan, ita amana ita ce capital na ɗan kasuwa. In kana neman jari, uwar jari, uwar kuɗin, wato ita ce amana. Don haka idan ya tsare amana zai samu wannan. Ma'aikaci idan ya tsare wannan shine zai zamanto wato ya samu ɗaukaka. Tsare amana sababu shuhuratu sani, tana sa sababi ne ita na ɗaukakar mai sana'ar hannu. Bari mu ba da misali da kafinta. Kafintan da yake aiki ya tsare sana'arsa da gaskiya, duk wanda ya haɗa hulɗa da shi sai ya yi masa gaskiya. To wallahi wannan sana'ar sai ta zama sababu shuhuratuhu, sai ta zama to sanadiyar shahara. Wannan sai ya sa duk aiki sai ya masa yawa, kuma kowa so yake hulɗa da shi. Hakanan tela in yi wannan, hakanan makaniki in yi wannan, hakanan dan gini in yi wannan, hakanan mai shafa fenti in yi wannan, hakanan mai wayarin wuta in yi wannan, hakanan duk masu sana'o'in duniya in suka tsare amana sai sun samu shuhura. Shuhuratul lisani, wato shahara ce ita amana, tana jawo shahara da ɗaukaka da abin nan da watsuwar labarinka da ɗaukakar darajarka da kuma nesan da tallata ka a inda kake sana'a. Amma duk inda kuma ka ci amana sai ka samu na ƙasa. Ya lallah. Wasirru na jahil amili, kuma idan kana son ma'aikaci, ma'aikaci yana son ya zamanto zai tsira da mutunci, sirrin tsirarsa, sirrin da zai zamanto ya tsere ma duk wani tarkon gwamnati shine kada ya ci amanar gwamnati.
Duk inda aka yi bincike sai ka fita, duk inda aka yi querying sai ka fita, duk inda wani abu ya zo, duk inda ka sani, duk ko da wani ya maka mugunta ya ƙi promotion ɗinka, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fitar maka saboda tsare amana. Babu shakka ita amana sirrin tsira ce ga kowane irin ma'aikaci. Wa miftahu kulli taqaddumin bi idnillah, kuma ita amana mabuɗi ne na cin gaban kowace irin al'umma. Duk wani mutum da yake son ci gaba, idan yana son ci gaba, ya samu promotion, ya samu ɗaukaka duk a kowane irin aiki, rini kake, noma kake, sassaƙa kake, aikin gona kake, sana'ar yasar kwata kake, a'a me kake, duk abin da kake yi, in dai za ka iya tsayawa ka tsare amanar wannan aikin, wallahi sai ta zamanto sirrin ɗaukakar ka. Da yawa masu sana'a iri daban-daban za ka ga suna nan da yawa, masu sana'o'i iri daban-daban, sai ka ga duk mutane suna zaɓen wane, a ce a kai masa aikin, a kai ma wane, a kai ma wane. Saboda me? Saboda amanarsa. Miftahu kulli taqaddumin, ita amana mabuɗin kowane ci gaba ne. Duk wani ci gaba da ka sani, wallahi tallahi, duk wani ci gaba da ka sani yana cikin tsare amana. Idan ka tsare amana, da izinin Allah, wallahi sai ka ci nasara. Amanar har yanzu, wa masdaru kulli sa'adatin wa falahin bi iznillah. Ita amana in an tsare ta, masdaru kulli sa'adatin, ita ce maɓuɓɓugar kowace irin abu da ka sani, maɓuɓɓugar kowane irin dacewa da arziki na rayuwa. Amana wato ita ce maɓuɓɓugar wannan. Wa falahin bi iznillah, wato kuma da cin nasara da samun babban rabo, wannan da izinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Walaisatil amanatu mahsuratun fil wada'i'i allati tu'amminu inda nas. Sai dai amana bata zamanto ta taƙaita akan ajiye-ajiye ba. Mutane in an ce musu amana, wani sai ya ɗauka in ka bada ajiyar kuɗinka shikenan amana ce, wai anan ne amana take, in an baka ajiya ka dawo da ita. Ko kaɗan. Bari ka ji abin da malamai suke cewa: amana bata zamanto ta taƙaita akan ajiya kaɗai ba, wanda aka samu amincewa daga mutane suka baka ajiya, min nuqudin wa jawahirin wa nahwiha, ko ka bada ajiyar kuɗi, ko ka bada ajiyar tufafinka, ko ka bada ajiyar motarka, ko ka bada, ba ita ce kaɗai amana ba, tana daga cikin amanoni. Balil amanatu ausa, ba haka ba, amana tana da girman sha'ani, tana da yalwatuwa, ta yalwaci waɗannan abubuwa dukkansu gaba ɗaya. Fal amana, ita amana, amalu li kulli ma lillahi fihi ta'a. Duk abin ma da ka sani za a yi ma Allah da'a, sunansa amana. Duk abin da ya zamanto in an yi shi da'a ne ma Allah, to sunansa amana, wannan abin amana ce. Wajtinabu kulli ma lillahi fihi mukhalafa, duk kuma abin da kasancewa in an yi shi an saba ma Allah, shi ma amana ce. Wa ma'asiyatillah, saba ma Allah shi ma cin amanar Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Dan haka kenan dukkan al'amura na abin da zai sa Allah ya yarda, na abin da zai zamanto da'a ne ma Allah, na abin da za a samu lada a kansa, sunansa amana. Sannan dukkan abin da in an saba ma Allah kuma zai a samu zunubi, sunansa amana. Don haka kenan sawa'un kana zalika fi ibadatillah, wannan abun ya kasance cikin yi ma Allah da'a ne, ibada ce, au fi mu'amalati ibadillah, ko kuma cikin yi ma bayin Allah ne mu'amala, sunansa amana. Bari ka ji har abin da baka tsammanin amana ce, amana ce. Fassalatu amana indak. Mala ya ce sallah amana ce, matlubatun mink, Allah yana neman ta, don haka amanarsa ce. Wallazina hum li amanatihim, waɗanda suke ga amanoninsu, wa ahdihim ra'un, ga alƙawuransu suna kiyayewa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya musu tanadin aljanna. Fassalatu amana, sallah amana ce. Nan amana ce a gurin Allah, amana ce a wajenka, kuma amana ce wanda Allah yake nema. An tu'addiyaha fi waqtiha, ka bayar da ita a lokacinta. In lam yakun uzurun shar'iyyin kamila, idan ya zamanto ciwon babu wani uzuri da zai hana ka ka cika sallah. Misali, Allah ya ce ka tsaya, Allah ya ce ka yi ruku'u, Allah ya ce ka yi sujjada, Allah ya ce ka yi karatu mai kyau, Allah ya ce ka yi tasbihi, Allah ya ce ka yi waɗannan duka, sai ya zamanto ba ka da lafiya, ba za ka iya tsayawa ba. Gashi ana cewa qira'atul Fatiha farudun, karatun farilla, surar Fatiha farilla, wal qiyamu laha, da tsayuwa dan karantawa, sai ya zamanto kana da uzuri, ko bayan ka ya karye, ko wani abu ya same ka, wannan tsayuwar za ta faɗi.
Amma in ba da wannan ba, lafiyar ka kalau, ka ƙi ka tsaya kai sallah a zaune, ka ci amanar Ubangiji, baka ba da amanar Allah ba. Don haka dukkan ayyukan ibada ka ba da su akan yadda suke, ghairu manqusa, ba tare da ka tauye komai ba. Fahiya amana mustawfiyatun li fara'idiha, tana cika farillanta ita sallar, wa arkaniha, da rukunanta, wa shurutiha, da sharuɗinta, wa sunnaniha, da sunnoninta, wa ada'uha bi qalbin khashi'in, kuma ana son ka ba da ita da zuciya mai tsoro. Idan kai sallah zuciyarka ba ta tsoron Allah, nan ma ka tauye amanar Ubangiji. Wa jismin mutma'innun, jikinka ya zamanto yana nitse. Kar ka zamanto kana yawan motsi, kana tuno wasu al'amura, ka taɓa nan, ka taɓa can, ka waiwaya can, ka kalli wannan, ka yi wane ne, ka tuno wannan, ko kaɗan. Wa qalbun khashi'in, zuciyarka ta zamanto tana jin tsoron Allah. Hadhihi amana, wannan amana ce a cikin sallah. Tsayuwarka kai karatu yadda ya kamata, kai ruku'u yadda ya kamata, kai sujada yadda ya kamata, kai karatu yadda ya kamata, kai tasbihi yadda ya kamata, ka yi ta da zuciya mai tsoron Allah, kuma ka yi ta da jiki nitsatse. Fa in fa'alta dhalika faqad hafasta 'ala al-amana. Babu shakka idan ka aikata wannan akan haka, kai wannan aikin, to babu shakka ka isar da amana. Wa in kasarta, idan ku ka tauye, fi janibin min wani ɓangare daga cikin wannan sallar, faqad dayya'ta hazihi al-amana. Babu shakka ka tozarta amanar Ubangiji, bi kadri taksiruka, ta yadda dukka zamanto cewan ka takaita wannan al'amari. Jama'a, nawa ne suke sallah ba sa cika ruku'u? Nawa ne suke sallah ba sa cika sujjada? Wannan tasbihin baya samuwa. Nawa ne ba sa dawo ma su zama sannan su koma sujjada? Nawa ne ba sa nutsuwa a cikin sallah? Nawa ne suke tozarta sallah? Nawa ne suke kaskantar da ita? Nawa ne ba sa samun nutsuwa? Da yawa daga cikin masallata sun ci amanar sallah. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, waɗanda ga amanoninsu ba sa tsayar da ita. Shi yasa muka ce fahiya daruratun lil mujtama, ita amanar darura ce ga al'umma, sai an cika ta. Duk mutanen da suke son tattalin arzikinsu ya kyau, duk mutanen da suke son gidajensu ya albarka, duk mutanen da suke son 'ya'yansu su yi albarka, duk mutanen da suke son matansu su yi albarka, duk matar da take son 'ya'yanta su yi albarka, zaman aurenta ya yi albarka, duk mutumin da yake son kasuwancinsa ya yi albarka, duk mutumin da yake son nomansa ya yi albarka, duk mutumin da yake son aikinsa na gwamnati ya yi albarka, duk mutumin da yake son wato rayuwarsa ta zamanto mai albarka, duk mutumin da yake son ya zama cikin 'yan aljanna, sai ya tsare amanar Ubangiji, kuma sai ya tsare amanar sallah. Babu shakka wannan amana ce. Tozartuwar waɗannan al'amura su suka kawo mana ƙasƙanci a rayuwa. Tozartuwar waɗannan abubuwa su suka kawo mana talauci. Tozartuwar waɗannan abubuwa su suka kawo karyewan kasuwanci. Tozartuwar waɗannan abubuwa su suka kawo haifan 'ya'ya a shararai. Tozartuwar waɗannan su suka kawo fyaɗe, su suka kawo zina, su suka kawo shaye-shaye, su suka kawo dukkan matsalolin da muke ciki, rashin tsare waɗannan amanoni da cin waɗannan amanoni. Babu shakka fa in kasarta min janibin minha, idan ka tauye wani ɓangare daga cikin wannan amana, faqad dayya'ta hadhihi al-amana, ka tozarta wannan amanar. Dan haka matsala shine zaka iya samun matsaloli da dama a cikin rayuwa, domin dukkan waɗannan al'amura Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ka tozarta amana, za su tozarta rayuwarka, za su zamanto cewan ba za ka iya samar da abubuwa ɗin da ake da buƙata ba, kuma ba za ka samu kwanciyar hankalin da ake buƙata ba. To wannan misali ne ɗaya daga cikin cewa ba kamar yadda mutane suka ɗauka cewa wai in an baka ajiyar kuɗi, in an baka ajiyar mota, wai kawai yanzu amana a nan take. A'a, wannan sallar da muka faɗa amana ce. Idan muka koma baya, tsarkinka amana ne. Idan muka koma alwala amana ce. Ubangiji ya ce ga yadda za ka yi mun, sai ka yi alwalar yadda aka ce ka yi ta, sai ka yi komai yadda aka ce ka yi, sai ka bi abubuwa yadda aka ce ka yi su, sa'an nan kake samun albarkar wannan amana. Babu shakka yau idan mun dubi yanayin rayuwa, za mu ga cewa komai ya tozarta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi, yana cewa farkon abin da zai tozartu ita ce sallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mun sanya su suka zamanto mamaya, bayan kun tafi za su maye gurbin ku. Adaa'u salata, za su tozarta sallah, za su tozarta sallah.
Fasaufa yalqauna gayya, da sannu za mu jefa su cikin wutar gayyo ko cikin wani kwari da ake kira gayyo. Gayyo ɗin nan wani kwari ne cikin jahannama. An ce a ciki ne kamar wani tankwali ko dagwalo na fitsari, na jini, na dattin mazinata, na ɗiwa da take fitowa daga cikin farjojin mazinata, nan ake turawa, nan ake kora ɗan adam gobe kiyama. Anan zai zo ya zauna saboda ya cinye amanar sallah, ya ci amanar rayuwa, ya ci amanar aikin da aka ɗora masa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa farkon abin da zai tozarta a cikin wannan al'umma shine sallah, na biyunsa shine amana. Amma manzon Allah yana cewa ɗayanku zai kwanta bacci sai a zo a zare amanar sai yana bacci, sai ya tashi bai da amana. Don haka za ka ga jiya da daddare aka baka ajiyar kuɗi, aka baka wata amana, idan ka kwanta bacci sai a zare amanar. Da safe in ka fito da wannan amanar za ka fara ci idan ba a yi sa'a ba. So daga wannan wunin ka ya taɓe, kai karan kanka ka taɓe, ayyukanka sun taɓe saboda ka tozarta amana, kuma ka gamu da abin da zai kuntata maka rayuwa har abada saboda cin amanoni da ake. Yau ka dubi yadda ake cin amanar mata in an auro su, ka dubi inda ake cin amanar 'ya'ya in an haife su, ka dubi yadda mutane ba sa kula da amanar 'ya'ya. An yi haife su an watsar, an yi watsi da su, ba mai kula da su, ba mai shiryar da su, ba mai ba su abinci, iyayensu sun yi watsi da su, aka bar su. Ka dubi yadda gidaje suka yi watsi da amana, ka dubi ofisoshi, ka dubi kasuwanni, yadda amanoni suka tozarta. Za a yi ciniki da ɗan kasuwa har ma a bashi advance, amma wallahi sai ya mayar da kayan ya je ya sayar ma wani, kuma ya dawo da wani kuɗi, ko kunya baya ji. Kaga mutum zai zo ya ce maka in an yi salary zai biya ka, bashi yake nema, in an biya salarar sai ya canza hanya. Wannan cin amana har yaushe? Ta ya za a yi kai albarka? Ta ya za a yi kai karko? Kai kenan kullum ka zo kai ƙarya a baka. Kai ne za a ɗauko ka amana a sa ka a shago, ka cinye dukiyar mutumin, ka shi ha'ince shi, ka rinka satar dukiyarsa kana yaronsa a shago. Kai ne za ka ɗauko yaro ka ƙi biyansa, ya saka masa aiki, ya ma aiki ka ƙi biyansa. Duk waɗannan cin amanonin fa haka ake ta yin su. Kaga mace tana cin amanar kishiyarta, kishiyarta tana cin amanarta. Haka ake rayuwa, ko ina ka shiga ba daɗi. Wallahi tallahi, shi yasa ba za mu ji daɗi ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ba mu walwala ba. Shi yasa ba za mu yi albarka ba a cikin rayuwa. Shi yasa kuɗin mu ba zai mana amfani ba. Shi yasa wayon mu ba zai mana amfani ba. Shi yasa ilimi ya kasa amfanin mu. Shi yasa ayyukan mu daga kuɗi ga komai amma babu amana. Ubangiji ya kwashe albarka duka. Saboda haka an canza amana, Ubangiji ya janye. Dama sunanta amana daga aminci ne, minal amana, minal amni, daga aminci ne. Tun da muka rasa amana sai Allah ya cire aminci a zukatanmu, sai aka cika zukatan kowa da tsoro. Kowa yanzu a tsorace yake, kowa bai yarda da kowa ba saboda ba mu da amana. Don haka matakka ma tsoronta kake, matakka tana tsoronka, kai kana tsoron ƴaƴanka, kana jin tsoron ƴaƴanka suna tsoronka, kuɗinka kana jin tsoron ka bar su a fili saboda ƴaƴanka, matakka ita ma tana jin tsoron ta bar nata kayan. Malami a aji yana jin tsoron ɗalibansa suna jin tsoronsa, ɗan kasuwa da yaransa a kasuwa yana jin tsoronsu, gwamnatoci da ma'aikatanta suna jin tsoron juna, ma'aikata suna jin tsoron gwamna, gwamna yana jin tsoron su, shugaban ƙasa yana jin tsoron ma'aikatansa. Ha'inci ko ina ya shiga, Ubangiji ya cire aminci, ba mu da shi. Wannan ita ce babbar matsalar da ta same mu a yanzu. Mun ba da misali jama'a da sallah cewa amana ce. Za mu kirgo muku wasu abubuwa waɗanda suke amana kafin mu shigo kan waɗanda suke shiga aikin gwamnati da takardar ƙarya, waɗanda kuma suke shiga aikin gwamnati da sunan wasu. Ɗan sanda ya zama ɗan sanda da takardar jarrabawar wani, malami a aji yana ba da satar jarrabawa. Duk waɗannan abubuwa cin amana ce, kuma za mu yi magana, kuma su ne suka zame mana bala'i.
To madalla, anan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na safiyar yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, ɗan majalisa mai wakiltar Gombe ta Arewa a majalisar dokokin jihar Gombe, Ahmed Usman Haruna Fada, sai malamin da kuka ji mu da shi, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Ni Abubakar Yahaya nake cewa.